Jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya zargi ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf, da tara 'yan jagaliya suna yin kisan kai a unguwarsu. Abbas, wanda ya bayyana hakan a wajen taron manema labarai da ya yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ya ƙara da cewa Abba Kabir Yusuf ya rushe tsohon gidansu na gargajiya kuma ya mayar da shi ofishin 'yan siyasa da ke tara 'yan daba ana shan ganye a unguwarsu ta Charanchi da ke ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. Kazalika ya ƙara da cewa lalle ya kamata jami'an tsaro su yi gaggawar ɗaukar mataki a kan lamarin, domin ko a ranar Alhamis da ta gabata sai da suka sami labarin kashe wani mutum guda a wajen. Wannan yana zuwa ne bayan kwanaki 3 a yayin taron samarwa da jihar Kano zaman lafiya a lokacin zaɓen shekarar 2023. Daga ɓangaren ɗan takarar na jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf, ya mayar da martani kan batun, inda ya ambata cewa jam'iyya mai mulki ta APC a matsayin wadda suke haɗa kai suna cin karensu babu babbaka. Sai kuma batun tsaro da hana cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Batun karɓar na goro dai da wasu daga cikin jami'an tsaro suke yi ba sabon abu ba ne a wajen 'yan Najeriya. Bayanai sun tabbata da yadda jami'an soja suke nasu salon karɓar na goron a hannun direbobin da ke kan bin hanyar jejin Falgore. Ana tsaka da haka ne sai aka jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa zai tabbatar da albashi da walwalar jami'an 'yan sanda ta ƙaru. Ko hakan zai kawo ƙarshen karɓar na goro da 'yan sandan ke yi? Alƙawarin shugaba Buhari ga 'yan sandan Najeriya zai hana su karɓar na goro. Kuma lamarin ya faro ne tun daga kan sojoji, 'yan sanda, karota da ma sauran jami'an tsaro masu gudanar da ayyukansu a kan hanya. Ana tsaka da haka ne sai aka jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa zai tabbatar da albashi da walwalar jami'an 'yan sanda a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta yi shine samarwa da 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro isassun kayayyakin aiki da suke buƙata, kama daga man fetur da suke zubawa a motocinsu da ma sauran abubuwan da amfani a dukkanin faɗin shalkwatar 'yan sanda da ke faɗin ƙasar nan. IG ya ƙara cewa sai kuma gwamnati ta sauya ɗaukar salon ma'aikatan 'yan sanda a matsayin HND ko digiri, domin hakan zai taimaka wajen hana karɓar na goro. Abin jira da sanya idanu shine ko batun ƙarin albashin da gwamnatin tarayya ta yi zai tabbata. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Taurarin Mu TV da ke YouTube channel. Sunana Ahmad Muhammad Dal, na barku lafiya.